الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, شر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Asabar, 15 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 15 ga watan uku shekara na 2025 miladiya, a wannan masallaci Masjidin Himmat don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Nisa, mun tsaya akan aya ta 94 a cikin wannan sura mai albarka. A yau insha Allah za mu tashi kan farkon aya na 95. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci, ba mu ikon karanta ayoyin da fassara su daidai. Allah ta'ala ce la yastawi qa'idun.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة, وكلا وعد الله الحسنى, وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Ubangiji ta'ala ce la yastawi alqa'iduna minal mu'minina, zaunannu daga cikin mu'minai wanda ba su je yaƙi ba, ba a fita da su ba, ba sa zama daidai. Ghairu ulil darari, in dai ba masu illa ba, masu darura irin ta shari'a ba, suna zaune a gida, to darajarsu da kimansu baya zama daidai wal mujahiduna fi sabilillah, da wanda suka fita jihadi don ɗaukar kalmar Allah, bi amwalihim da dukiyarsu, wa anfusihim da rayukansu. Allah ya ce faddalallahu mujahidina, Allah ya fifita masu jihadi bi amwalihim wa anfusihim da dukiyarsu da rayukansu, alal qa'idina daraja, akan wanda suke zaune. Allah ya fifita darajarsu. Darajar ya bambanta, kowanne da matsayinsa, saboda kowa da irin sakamakonsa. Abun akwai bambanci, mai aiki da wanda yake zaune bai aiki. Haka Allah ya ce akwai wato tazara tsakaninsu. Amma dai tunda muminai dukkaninsu, Allah ce wa kullan, kowane ɓangare da masu jihadin da ma wanda suke zaunen, muddin suna kan imaninsu, wa'adallahu alhusna, Allah ya musu alƙawarin shiga aljanna. Amma dai Allah ya ƙara nanatawa ya ce wa faddalallahu almujahidina, tabbas Allah fa ya fifita masu jihadi alal qa'idina, akan wanda suke zaune ba su je jihadi ba, ajaran azima, wato da fifikon ba da lada mai girma. Wannan ladan shi zai ɗaga waɗancan su haure wa waɗannan. Ladan da suka samu shi zai sa darajarsu, masaukinsu ɗin a aljannan da Allah ya ce ya yi wa kowa alƙawarin shiga, wato akwai wato zai sa darajar waɗancan ya zama ya fi na waɗannan. Ma'ana wannan aya mai girma, lokacin da la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ya sauko daidai wannan wurin, Wanda suke zaune cikin muminai ba sa zama daidai da waɗanda suka tafi wato jihadi. Ghairu ulil darar bai sauko ba. Abdullahi ibn Ummi Maktum makaho ne, yana zaune sai ya ji ga wannan ayan ta sauko cewa wanda suke zaune ba sa zuwa yaƙi ba ɗaya suke da wanda suka fita yaƙi ba, akwai fifikon daraja, akwai bambanci tsakaninsu. Ayan ta sauka gaba ɗaya amma babu kalmar ghairu ulil darari. Sai ya zamana Abdullahi ibn Ummi Maktum kasancewarsa makaho, da ya ji ayan kuma ya ji fifikon da ke tsakanin mayaƙa da wanda ba su je yaƙi ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan aya na Qur'ani, sai ya zo ya ce, ya Rasulallah, wa kaifa biman lam yastati'ul jihada wa huwa ama? Ya Rasula, to wanda bare iya yaƙi ba fa saboda makaho ne shi, ba yadda za a yi makaho yayi yaƙi, babu ainihin wani uzuri in banda makanta. Yanzu shi ya yake, ya za a yi kenan tunda ghairu ulil darar bai sauko ba da ma makamantansa? Zaidu dan Sabit yana daga cikin sakitarori masu rubuta manzon Allah wahayi. Sai da ya rantsa ya ce, wallah ma qada kalamuhu, ya ce na rantse da Allah, Abdullahi ibn Ummi Maktum bai ƙarisa maganansa ba da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Zaidu ya ce ina gefen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai gashi kawai gashiyatin nabiyya as-sakina, nan take wani irin natsuwa da ya saba kama Annabi in Jibrilu ya zo sai kama shi kamar mai gyangyaɗi, kamar wanda yake ainihin wato mai bacci. Fa waqa fakizahu ala fakizi. Zaidu ya ce nan take cinyar Annabi tana zaune haka, tunda kaga in bacci ya kama ka zaka saki jikinka, sai Annabi jikinsa ya saki. Zaidu ya ce cinyan Annabi sai ya fada ya tokare da cinyata, inji Zaidu bin Thabit, ɗaya daga cikin marubutan wahayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaidu ya ce fa wajadtu min thiqaliha kama wajadtu fi mar'ati ula, ma wajadtu fi mar'ati ula. A karon farko ayan ta sauka haka ya faru da Zaidu, ya ji irin nauyin manzon Allah. Yace a karo na biyu ma da Jibrilu ya dawo nan take, bayan wato shi Abdullahi ibn Ummi Maktum ya kawo korafinsa ko tambayansa, ya ce sai ya ji irin nauyin da ya ji ɗazu da Annabi cinyansa ta hau cinyarsa sanda Jibrilu ya kawo wahayi. Ma'ana Zaidu cewa yayi sanda ya ji kamar cinyarsa za ta fashe saboda nauyin cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me nauyaya jikin Annabi? Wahayi. Allah ya faɗa dama, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, da sannu za mu sauko maka, za mu jefo ma magana mai nauyi. Alqur'ani nauyi gare shi. Ko na Aisha ta taba faɗi an sauko Annabi wahayi sallallahu alaihi wasallam, wanda kansa na kan cinyanta, yana wato yana tokare da cinyansa, kansa da cinyanta, sai da ta ji cinyanta kamar ya fashe, kamar kashin ma ya fashe, tsaban nauyin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in wahayi ya zo a irin dama iri biyu ne Annabi ake gane wahayi ya zo masa, ko dai a gan shi kamar gingidi ya kama shi haka, kamar ya fita wa'ayinsa haka, can sai ya dawo hayyacinsa, shikenan sai ya faɗi abin da aka mai wahayi. Mun fahimta? Ko kuma Annabi na zaune, shikenan sai a ji ainihin wato ainihin gurnani kamar kukan kudan zuma. Yanzu ku da kuke zaune a majalisin, in wahayi ya zo gaba ɗaya sai ku ji kamar kudan zuma take kuka ta sauko a cikin ku. Mun fahimta? A daidai lokacin kowa dole zai samu natsuwa, don za ku ji wani yanayi na daban. Annabin sai ya fita hayyacinsa, ma'ana sai ya yi kamar ya yi bacci. Shikenan in Jibrilu ya gama gaya mai wahayin da ya zo da shi ya tafi, sai kuma kowa ku daina jin wannan ƙaran. Sannan annabin kuma sai ya ce to ga abin da aka kawo, ga saƙon da ya zo. Ko kuma Jibrilu ya zo wa Annabi da sifan wani mutum kai tsaye. Ya sha zuwa wa Annabi da wahayi da sifan mutum, musamman Duhiyatul Kalb ana cewa ya sha fitowa da irin sifarsa, wani ɗan kasuwa ne kyakkyawa, attajiri. To Jibrilu ya sa zuwa da sifansa wato wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai sun nuna haka da yawa. Da haka wannan karon da ya zo, ya zo ne da irin wancan sifa. Zaid bin Thabit ya ce sai na ji cinyata ta yi nauyi saboda nauyin cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Nan take sun masuriya an Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya dawo hayyacinsa. Faqala, sai ya ce da ni, in ji Zaidu, ya ce iqra, karanta ayan da na gaya maka ɗazu ka rubuta, in ji ka biye min in ji ka rubuta daidai. Zaidu sai ya karanta la yastawil qa'iduna minal mu'minuna, banda ghairu ulil darari, tsallakewa zaka yi don babu shi a farko, wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, faddala Allahu al mujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja, wa kullan wa'ada Allahu al husna wa faddala Allahu al mujahidina alal qa'idina ajran azima. Sai ya karanta daidai wurin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ainihin Zaidu da ya fara karantowa ya ce la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghairu wal mujahiduna, ko daidai zai ce wal mujahiduna, sai Annabi ya ce to ghairu ulil darari, tsayanan sa ghairu ulil darari a wurin nan. Abinda Jibrilu ya dawo ya kawo kenan. Zaidu ya ce nan take ina ganin daidai inda na sa kara, sai na sa a daidai wace ya yi amfani da ainihin kataf, wato cinyan kashin cinyan gaban dabba, wannan kataf ɗin ya ce akai ya rubuta. A san da yake ba da hadisi ya ce a yanzu haka yana kallon daidai inda ya sa gyaran, ya sa wannan gairu ulil darari tsakanin wani tsagewan kashi ɗin, inda kashin kamar ya tsage, ya tsallaka ya rubuta gairu ulil darari, sai ya ciki ta aya. Mun fahimta? Zai ya ce yana kallon wurin. Ma'ana sai Allah ya saukar cewa waɗanda suke tafi suke zaune gida daga cikin muminai, in dai ba darura ce da su ba irin na Abdullahi ibn Ummi Maktum, wato ta makanta ko na ciwo ko na me, to darajarsu baya zama daidai wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, da waɗanda suka fita suna jihadi da dukiyarsu da kuma rayukansu don ɗaukaka kalmar Allah. Akwai bambanci. Bambancin shine kamar yadda Allah ya faɗa, faddalallahu wa kullum wa'adal husna, wato ainihin darajat, mana alal qa'idina darajat, anfusihim alal qa'idina darajat. Wannan daraja din, daraja kai, wannan daraja din fifiko ne na me, na wato ainihin hawa da ke, ko mu ce tazara da ke tsakanin su wa'annan da wa'ancan. Saboda ai Allah ce wa kullum wa'adallahu husna, duk za a yi aljanna tunda akwai imani, amma me, akwai bambancin daraja kamar yadda Allah ce in dai ba darura ne da mutum ba ya sa bai je ba, to in darura ce ta sa mutum bai je ba fa, to shi an yi istisna'insa, za a rubuta masa ladan kaman an je da shi. Mun fahimci wannan falla ta Allah gare mu, za a rubuta mutum wato lada kaman an je da shi wannan yaƙi. Allah ta'ala ya yi wa al'ummar Annabi wannan alkhairi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce. Annabi ya faɗa cewa inna bil Madinati aqwaman ma sirtum masir wala qata'tum min wad illa wa hum ma'akum fihi. Qalu wa hum bil Madina ya Rasulullah? Qala na'am, hasabahum al uzr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wato a cikin garin Madina, a can gari. Wannan Annabi ya faɗi wannan magana ne bayan sun fita yaƙi shi da sahabbansa, sun je sun yada sansani, ana zaune an ɗan ci abinci ana hutawa. Annabi sai yake ba wa sahabbai sojojinsa labarin cewa kun ga yanzu mu nan muna nan ko muna yaƙi, mun tafi mun fito yaƙi, a cikin Madina akwai mazajen da muka bar su a gari ba su biyo mu ba. Yace amma masirtum min masiri, babu wani tafiya da za ku yi ku samu lada akan wannan tafiya, wala qata'tum min wadin, babu wani kori da za ku yanka, ma'ana ku tsallaka shi don zuwa inda za a je a ɗaukaka kalmar Allah. Mun fahimta? Kamar da Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani, wato zalika bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillahi, ko wala yaqtauna wadiyan a can gaba, wala yunfiquna kai nafaqatan sagiratan wala kabiratan wala yaqtauna wadiyan illa kutiba lahum. To wannan duk abun da kai in jihadi kake tafiya, in ka daga kafa ɗaya za a rubuta ma lada, in ka take ta za a rubuta lada, duk wacce ka daga a daga darajanka, in ka take a kan kare ma zunubi, kamar mai tafiya masallaci ne. In ka zo haura wuri, wato ƙarfin bugun zuciyanka ya ƙaru, za a ƙara maka ladan. In ka zo gangara kana kama birki, ɗan adam kana da birki ko? Eh, kana da handbrake, ita irin automatic ɗin nan. Akwai ma wanda kai ɗan adam birki? Eh, kana da birki mai kyau malam. Eh, Kaga mota ne, duk bayan lokaci lokaci sai ai ta canza lena. To mutum kuma in dai lafiya, in Allah ya tsare, sai kaga sai in ya kai level din su waɗannan za a fara maganar lenan sa ya samu matsala. Ko ba ka ba ne ba? Kafin a ce lenan mutum ta samu matsala, ba sai ya kai wannan level din ba. Eh, na su alan guro a ce to gwiwa ta kama ciwo, ko ba haka ba ne ba? Eh, tsayuwa din yadda ake so sai ya zama sai a hankula, tashi yadda ake so sai ya zama sai a hankula. Ubangiji ta'ala ya ce ba sanda za ku haura tudu ko za ku gangara a tafiya jihadi, mafhum, ko ku ainihin ciyar da wani abu komin kankancinsa, face an rubuta muku kyakkyawan aiki akan wannan. To da aka yada sansani, sai annabi ke ba da labari ya ce inna bil Madinati la aqwamun ma sirtum min masirin. Annabi ce a yanzu haka suna zaune a sansani kan hanyar tafiya yaƙi ne, sun bar Madina. Annabi ce to mun bar wasu mutane yanzu a Madina, wa'annan mutane da muka baro babu wata tafiyar da za ku yi ku yanzu da kuke kan hanyar tafiya yaƙi. Sannan wala qatatun min wadin, babu wani kori da za ku tsallaka ku samu lada, illa wa hum ma'akum fihi, face suna tare da ku a ladan, su ma Allah zai ba su lada tamkar naku. Sahabbai da suka ji wannan bayani, kalu, sai suka ce wa hum bil Madinati ya rasulullah, suna zaune a gida din, cikin gidajensu, cikin dakunan matansu, ya manzon Allah, kuma duk ladan da muka samu za su samu? Annabi ya ce na'am, ƙwarai ko. Dalilin ko shine habasahumul uzur, uzuri ne ya riƙe su. In ba don uzurin ba da suna tare da ku yanzu. Wani bashi da lafiya ne sosai, wani kuma uzuri ne na sha'an kula da ainihin al'amuran musulmai ya riƙe shi, ko da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wa'annan da suke zaune a gida saboda kyakkyawan niyyarsu, wanda da suna da dama za su tafi, saboda cewa uzuri ne riƙe su, da suna da lafiya za su tafi, Allah ta'ala zai ba su lada tamkar suna daga, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa ana ce ghairu ulil darari. Abdullahi ibn Ummi Maktum sai ya samu natsuwa kasancewansa makaho. Kurma yana iya yaƙi ko? Amma makaho fa, ta ya zai yaƙi? Babu yaƙi ba zai yi a gunsa ba. Yaƙi ba zai yi a gunwa makaho ba, saboda ganin nan yana daga cikin na'ura wato ainihin mafi ba da gudumawa kusan kashi 80 ko 90 a wurin yaƙi. In mutum bai gani ba, yadda za a yi ci galaban mai ainihin abokin gabansa, tunda ba za ka gan shi ba ko? Me yasa yaƙin son zuciya yake wahalar da mu? Me yasa yaƙi da shedan ke wahalar da mu? Kun san me yasa? Don ba ma ganin sa. Wallahi da kuke ganin mu kurkurayen nan, inda shedan a fili yake, Allah wani sai yayi kunan bakin wake da shi. Ko ya kuke gani? Wani tinkaransa zai gaba da gaba, amma inda shedan ya ci nasara ko yake cin nasara ba a ganin sa. Yaƙin sunkuru kenan ko? Shi yasa shedan yaƙi da shi yake da wahala. Son zuciya ba a ganin sa, maƙiyi ne babba, ba a ganin sa kuma. To kaga yaƙi da wanda baka gani akwai wahala. Shi yasa makaho ba zai yi yaƙi ba. Allah ta'ala ya tabbatar da ganin mu har lahira. Kar mu zama muna gani a duniya, lahira mu tashi ba ido. Allah ka tsare mu da wannan. Kauda kai akan dokokin Allah na sa wannan. Wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ka tsare mu da wannan. Manzon Allah ya saki faɗi ƙarƙashin wannan aya, annabi alaihi salatu wassalam ya ce laqad taraktum bil Madinati aqwaman ma sirtum min masirin wala anfaqtum min nafqatin wala qata'tum min wadin illa wa hum ma'akum fi. Qalu wa kayfa yakununa ma'ana fihi ya rasulullah? Qala na'am, hasabahum al'uzr. Irin wancan hadisi, duk hadisai ne masu inganci. Wannan lafazin ruwayan Abu Dawud ne. Manzon Allah ya ce lalle a Madina akwai mutanen da babu wani motsi da za ku yi face suna tare da ku a lada. In ciyarwa kuka yi kuna kuka samu lada za su samu. Idan yaƙi kuka yi kuka samu lada za su samu. Idan tafiya kuka yi kuka samu lada za su samu. Don Allah ku duba falalar Allah subhanahu wataala. Wannan na daga cikin abin da manzon Allah ke jan hankalin mu cewa sanda kake da dama ka yi aikin Allah, in daman ta kubuce to wannan aikin zai zaka ci gaba da cin gajiyarsa har ka bar duniya. A yanzu ba kana da lafiya ba, ba kana da sauran ƙarfinka ba, to ka zunkuya tukuru, yi amfani da wannan lafiya, yi amfani da wannan rayuwa da kake da ita, yi amfani da wannan ƙarfi da kake da shi, ka Kai ta bauta wa Allah. Hadisi ya nuna idan mutum ya haura shekara wato 80 zuwa 90, muddin ya rayu ya kai har wannan shekarun yana bin Allah, daga 80 za a daina rubuta masa wato ainihin lada. In ya haura 90, duk wani aiki da yake san da yake da ƙarfi yanzu ba zai yi ba, to ba zai tsaya ba, za a ci gaba da rubuta ma wannan lada. Kun fahimta? Kamar da Allah ce innal ladzina illal ladzina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Innal ladzina kai amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Wanda suka yi imani suka aikata aiki nagari a sanda wato suke da ƙarfi, Allah ce to suna da ladan da bai yankewa. In kaga ya yanke to ka mutu ka bar duniya. In ka saba da yawan karanta Qur'ani yanzu bai yiwa saboda ido babu, saboda ba ƙarfin jiki, saboda ba garkuwar jiki, ba ƙarfi, bara a daina rubuta ma wannan ba cewa kullum kana karanta izu kaza haka ka saba. Ka saba yawan istighfari, yanzu baka iya maimaita shi saboda wasu wani uzuri na jinya, ka kwanta ba lafiya, za a ke rubuta maka. Mun fahimta? Ka saba kaza nafilan dare, yanzu ba ƙarfi, za a ke rubuta maka. Ba za a daina rubuta ma ladan ba sai ran da ka bar duniya. Kuma ko da ciwo ne ya kama mutum, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi amfani da abu biyar kafin biyar, iktani kamsan qabla kamsin. Daga cikin su din akwai sihhatuka qabla sakamika, lafiyanka kafin rashin lafiya same ka. A sanda kake da lafiya in kana yi wa Allah da'a, to wannan da'an in jinya ya kama ka ya hana ka yi, Allah zai samu ladan. Idan ka saba Litinin da Alhamis, jinya ta sa yanzu baka iyawa, za a ci gaba da rubuta ma har Allah ya saka warki ko ka bar duniya. Idan ka saba da ainihin wani wiridinka da dare kana tashi na karatun Qur'ani ko na nafila ko na ainihin askar, rashin lafiya sai ya kwantar da kai baka iya yi yanzu saboda jinya, wannan aikin ba zai tsaya ba sai ran da ka bar duniya ko ka samu lafiya. In baka ci gaba da yi ba to sai a daina rubuta ma lada. Amma in ka samu lafiya ka ci gaba kuma sai abun a ɗora kenan. Mun gane wannan jama'a? Shi yasa Allah ce ghaira ulil darari, wato ainihin banda masu jinya. Idan uzuri ya zo ya sha kan mutum, shi ya hana shi aikin da ya saba yi na alkhairi, to lallai insha Allah wannan aiki ba zai yanke ba, zai ci gaba da samun ladansa. Allah ta'ala ce wa kullan wa'adallahu alhusna ko wato ainihin kamar yadda wani mawaƙi ya ce ya rahilina ila baitil atiqi laqad sirtum jusaman wa sirna nahnu arwaha inna aqamna ala uzrin wa an qadarin wa man aqama ala uzrin faqad raha. Yace ya ku matafiya zuwa ga baitul atiqi. Baitul atiqi shine ɗakin Kaaba. Ya ku hujjaj, ya ayyuhal mu'tamirin, ya mahajjata da kuka yi kururuwa kuke tafiya ɗakin Allah da ainihin jikunkunan ku, to ku je ɗakin Allah da jikinku, mu ko muna biye da ku da rayukanmu, ma'ana zukatanmu na tare da ku. Ku je can da jiki, mu ko muna tare da ku da ruhukanmu. Shine ma'anan waɗannan sun fita da jikunkunansu, kai ko uzuri ya riƙe ka a gida, amma da kana da lafiya kana ta tunanin ina ma da kai ne. Wanda ya saba zuwa yaƙi, in za a fita yaƙi, kamar wanda ya saba zuwa aikin haji ne, wataƙila shekaran can kaje, shekaran can kaje, bana sai abu ya gagara, sai kawai ka ɗaga kai kaga Alhaji suna ta shiga jirgi, ya za ka ji? Ka tuna wannan abun yadda yake. Ko ka saba zuwa umra, bana abun ya gagara, in kaga jirgin umra ya tashi sai ka ji wani abu a ranka na shauƙi, ina da kai ma kana ciki. To haka wanda ya saba zuwa jihadi, in ya ga wato ainihin sojoji sun ɗau ɗamaransu, ga uzuri ya hana shi, ciwo ya hana shi, sai ya ji kamar yayyaya saboda shauƙin ina ma da shi za a tafi, saboda ya saba ina yana yanzu yana begen ya gan shi kawai a bakin daga. Wannan ƙura da ƙyalƙyalin takobi kai kake tsoronsa, shi so yake gan shi kawai yana sara ana kawo mai yana kaucewa, buƙatar su kenan. Da aka ya ce ya ku matafiya zuwa ga ɗakin Ka'aba da jikunkunan su, ku je ku da jikunkunan ku, mu ku muna tare da ku da zukatanmu. Inna aqamna ala uzurin wa an qadarin, abun da ya hana mu zuwa da jikin mu ma uzuri ne, kaddara ce ta Allah. In ba don wannan ba to da ba da zuci kadai za mu bi ku ba mu je, har da jikunkunan namu tare za a. Yace wa man aqama ala uzurin faqad raha, wanda uzuri ne ya hana shi yin abu na alkhairi to wannan ya huta, saboda ladansa ba za ta yanke ba. Da haka ya ƴan uwa, kar ka yi wasa da daman da Allah ya baka kafin daman ta kuɓuce. Kar ka yi wasa da lafiyan da Allah ya baka kan lafiyan jarabawa ya shigo ciki. Kar.
Kar ka yi wasa da ainihin rayuwar ita kanta da Allah ya baka, don za a waye gari Allah ya ce to ta ƙare, dama shekara kaza na yanka maka, shekaru sun ƙare. To kan su ƙare, i ƙoƙari kai wa kanka abin da zai amfane ka bayan su. Allah ya taimake mu. Wa kullan wa'adallahu al-husna, wato faddala Allahu al-mujahidina alal qa'idina ajran azima. Sai Allah ta'ala ce darajatin min.
درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ta'ala ce darajatin minhu, wato ainihin muƙamai ne daga gun Allah Maɗaukakin sarki da yake ba wa su masu jihadi da dukiyansu da rayukansu akan wanda ba sa yi. Sannan wa darajatin minhu wa magfiratan da kuma wa magfiratan da rahma, abuna da gafara, wa rahmatan da rahma. Wa kana Allahu ghafuran, Allah ya zama mai yawan gafara ga bayinsa, Allah ka gafarta mana. Rahima, Allah ya zama mai jin kai ga bayinsa, Allah ka ji kanmu. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Aba Sa'id al-Khudri ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati mi'ata daraja a'addaha Allahu lil mujahidina fi sabilihi. Aljanna akwai daraja daraja har 100 da Allah ya tattala wa masu jihadi don ɗaukaka kalmarsa. Kai mai jihadi mai ƙoƙarin yunƙurin kullum kalmar Allah ta yi sama. Jihadi ba hai da takobi ba ko? A zamanin mu yanzu karka ce ai to ba zamanin yaƙi ba ne, kai ba wani jihadi da za ka yi. A'a, jihadi yana nan, ana yin sa da ilimi, ana yin sa da dama, ana yin sa da kuɗi, ana yin sa da kaza. Duk wani abu da za ka yi addinin Allah ya ɗaukaka, sunan abun jihadi. Sai dai jihadi babba wancan na takobi ko? Amma duk wannan ƙoƙari ne in kana yi, insha Allahu ta'ala za ka ga wato fa'idan haka tun a duniya, haka kuma bayan mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tattali wato ainihin darajoji 100 a aljanna na masu jihadi don ɗaukar kalmarsa. Sai annabi ya ce ma baina kulli darajataini, tazarar da ke tsakanin daraja ta ɗaya da ta biyu, kama baina sama'i wal ardi, kaman tazarar tsakanin sama da ƙasa ne. Haka in ka je ta biyun, tazarar da ke tsakaninta da na uku kaman tafiyar sama da ƙasa ne. Haka in ka je ta uku, tazarar da ke tsakaninta da na huɗu tafiyan sama da ƙasa ne. Haka na biyar, tazarar da ke tsakaninsa da na shida tafiyan shekara abun nan kamar tazaran sama da ƙasa ne. Mun ji kuma tazaran sama da ƙasa tafiyan shekara 500 biyar ne. A wata ruwaya ma tafiyan shekara 700. In ka hau abu mafi gudu kenan. Wannan sky blue da kake hange saman nan, asalin sararin samaniyan can can ɗin, asalin saman nan, kan ka keta shi da abu mai gudu sai ka yi shekara 500 kana gudu. Mun fahimta? Kuma in ka shiga saman ita kanta sai ka yi shekara 500 kan ka ƙulla sararin sama ta biyu. In kafin ka haure ka wuce wannan tazarar sai ka yi shekara 500 kana tafiya da abu mafi gudu. Mun fahimta? Shi yasa malamai suka ce wannan rumfa da muke ganinta ta asalin sama da kuma sama na sama da saman sama har saman bakwai guba ɗayansu rumfa ne, kuma waɗanda suke da autad. Asalin sauran duniyoyi da ke tsakani su suke jujjuyawa. A ce ba duniyan rana, duniyan wata, duniyan waye, masu zuwa duniyoyi su je ko duniyar rana mana suna zuwa ne, iyakansu ta wata da ta nan kusa kusa, ko ba haka ba ne ba? Iyakansu ta wata ko na taurari ba su je ba. Taurarin nan akwai wanda sun fi ranar girma. A cikin taurari da muke gani akwai wanda guda ɗaya da zai sauko duniya ba inda zai faɗa. Mun fahimta? Yanzu kamar littafin nan ne, idan littafin nan ya taho daga sama, duniyan nan ba ta fi faɗin wannan abun ba a gun wata tauraruwa, ta ina zai faɗa? Zai iso? Ba space ko? Sai dai ya makale a sama. To haka manzala ce akwai tauraron da zai sauko daga sama bai iso nan ba saboda girman shi, girmansa ya fi duniyan. Tauraro guda ɗaya da muke ganin su ƴan mitsililan nan, akwai wanda girmansa ya fi me? Ya fi duniya, faɗinsa ya fi duniya. To ka gani in ba ikon Allah ba kaga ai abun da zai yi ba. Shi yasa Allah yake buga mana misali da sama da ƙasa da taurarin. Yanzu taurarin muna ganin su ne, ba mu san asalin girman su ba. Sai mun je da girman su yake a shari'ance sai mu gane lalle Allah mai iko ne. Shi yasa kullum Allah zai buga mana misali don mu gane kudurarsa, sai ya buga mana misali da sama da ƙasa Da rana da wata ko da duwatsu da tekuna, don su muke gani a kusa-kusa, da manyan jirage da suke tafiya kan teku, ya ishe mu aya da hankalta. Mun fahimta? Amma mafi yawa ga ayoyin kusa da mu ba ma gani. Allah ya zargi masu hakan: wa ka'ayyin min ayatin yamuruna alaiha wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamuruna alaiha wa hum anha muridun. Ga ayoyi nan birjik a sama da ƙasa, Allah ya ce muna wuce su, amma mutane da yawa suna kau da kai daga waɗannan ayoyi, ba sa wato ɗaukan izina. Allah ta'ala ka datar da mu. Allah ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fifita wato ainihin ya sa ya tanadi darajoji aljanna mai daraja daraja har 100 ga masu jihadi don ɗaukaka kalmarsa wato gobe kiyama. Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito hadisi, manzon Allah ya ce marrama bi sahmin falahu ajruhu daraja. Wa qala rajulun ya Rasulullah wa ma daraja? Qal amma innaha laysat bi atbati ummika ma baina darajatayn mi'ata am. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallam, duk mutumin da ya yi harbi da kibiyarsa, harbi guda, duk harbi yana da wato daraja ɗaya da wannan harbi. Wani sahabi sai ya ce ya Rasulallah, menene darajan? Don ya gane ko menene darajan da za a bashi a madadin ko sakamakon harbi ɗaya in yayi ya harbi kafiri. Annabi ya ce to amma dai daraja ba wai kamar bakin ƙofar tudun ƙofar mamanka ba ne, dan haka wanda in kai haka zaka taba shi. Mun fahimta? Duk ƙofa in dai ta shigan mutum ne, in ba irin ta fada ba, galibi in dai ba wai irin ta wasu gidaje ba, a irin dai al'adar mu a nan gine-ginen mu, ba irin na wasu nake faɗa ba, galibi in kana da tsaitsayi ba guntu ne kai sosai ba, in kai haka zaka iya taɓawa ko? Musamman ƙofofi na tanti, musamman ƙofofi kuma na gini wanda yake ba ma na bulok ba, irin na ginin ƙasa. Annabi ya ce to ƙofar darajar ba irin tudun ƙofar mamanka ba ne. Manzala ce darajar da ake magana tazarar ta kai tafiyar shekara 100 da abu mafi gudu. Shine kamar yadda kake hangen taurarin nan, tauraruwa, in ka je ɗayan darajar ma za ka hangi na saman kamar yadda kake hangen tauraro. Sai ka yi tafiyar shekara 100 kana tafiya tsakanin daraja da daraja, daraja da daraja, daga ƙasa zuwa can sama shekara 500, tsakanin darajan gidajen aljanna tafiyan shekara ɗari ɗari. Kaga tafiyan ba kaɗan ba ce. Yanzu a duniyan nan ta ina ne za ka nufa kai shekara 100 kana tafiya? Ko da keke ne baka ƙure ba. Akwai? Ka ɗauka daga bango har bango. Eh? Kaga tafiyan jama'a sai a lahiran ko? Eh, wani bayanin an maka a duniyance ba yadda za ka yi ka kwatanta shi. Eh, a duniyance baka da abun misali a duniya bai zai yi ba. Allah ya datar da mu. Wannan duk Allah na gaya mana irin alkhairi da ya tanadawa masu ƙoƙarin gina addininsa a ban ƙasa. Abun nufi kowa da irin lokacinsa, kowa da irin jihadinsa, kowa da irin daman da Allah ya bashi. Kuma kowane musulmi da ka ganka, addinin nan yana da haƙƙi a kanka. Akwai wani abu da za ka iya yi, in ka yi ya ka samu alkhairi, in ka ƙi kuma to shikenan ka yi hasara. Duk yadda kake, komin talaucinka, akwai abun da za ka yi wa addinin nan, yana da wani haƙƙi a kanka. Ta ɓangaren ka in baka yi ba sai an ga ƙofa. To kar ka zama wanda wato ƙofa zai yi likin ta ɓangaren ka na addinin ka, kar ka yadda. Kar ka yadda, kai iya yadda za ka yi ka toshe wannan ƙofan, ka tsaya gim. Ran da dai ƙofan za ta ga baka wato ta samu matsala, to baka duniya ne. To wannan shine abun da ake buƙata. Shi yasa Allah ce darajatin minhu wa magfiratan wa rahma. Wato darajoji ne minhu daga gare shi, kuma gafara ne, rahma ne wato ga Allah. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Ubangiji ta'ala ya kasance mai gafara mai jin kai ga bayinsa. Allah ka mana gafara da jin kanka. Sai Allah ta'ala ce innal ladina
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Ubangiji ta'ala ce innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu, tabbas waɗannan da mala'iku suka ɗauki ransu, zalimi anfusihim, suna masu zaluntan kansu. Mala'ikun za su tambaye su, qalu fi ma kuntum, za su ce don me kuke, akan me kuke har aka same ku a wannan wuri? Ba ku fita wurin ba, ba ku je ba, kuna kuka zauna a inda ake saba wa Allah. Qalu, waɗanda aka rutsa a irin wannan wurin za su ba da amsa a madadin su ba su kare kansu da cewa kunna mustada'afina fil ard, mun kasance raunana, ba mu da kataɓus a ban ƙasa, ba mu da gata. Qalu, mala'ikun za su ce da su, alam takun ardullahi wasi'a, ƙasan Allah ba faɗi gare ta ba, fatuhajiru fiha, me yasa ba ku yi ƙaura daga inda aka hana ku bautan Allah ku koma inda za ku bauta wa Allah ba? Allah ta'ala ce fa ulaika, kaga irin wa'annan da suke zama cikin wuri na zalunci, suke zama ƙasan kafurci, kuma inda ake takura musu a hana su addini, kuma su yadda su zauna, ma'awahum jahannam, makoman su jahannama ce, wa sa'ad masira, wato ta munana jahannama ta zama makoman mutum. Allah ya tsare mu. Wannan aya yana magana ne akan mutumin da ainihin zai zauna a takure, ba halin yin addini, ba halin gudanar da duk wasu abubuwa na addini, kuma ya amince ya zauna bai kaura ya bar garin ba. Ƙofan hijira a buɗe take har kiyama ta tashi. Shi yasa abin da ayan take nuna mana kenan, duk inda kake in aka takura ma aka hana ka addini, to ka kaura mana, shine mafitanka. Ai an ce dama kar ka zauna da azzalimi, ko kar ka zauna da wanda ke zaluntan kansa. In ka zauna kai ma ka zama mai zaluntan kanka kenan. To da ka duk inda kake aka hana ka bautan Allah, to me za ka yi da wurin? Me za ka yi da wurin da ake takura ma a hana ka sallanka? Wurin da za a takura ma a hana ka wato sifantuwa da ɗabi'antuwa da ɗabi'u irin na musulunci, me za ka yi da wuri? Me kake nema a wurin? Ka bar wurin ka koma inda za ka je ka yi addininka da ‘yanci, ka bauta wa Ubangijinka da me? Da ‘yanci da walwala. In ka kuskura ka ci gaba da zama irin wancan wuri da ake hana ibada, ake hana addini, har mutuwa ta zo, to babu wani hanzari kuma da ya rage mutum zai ba da a saurare shi a lahira. Abinda ayan take nuna mana kenan, hatsarin zama irin waɗannan wurare. Ya tabbata lokacin da wannan ayan aka, malamai suka ce kamar da Ikrima ya faɗi da wasu magabata cewa ayan ta sauka ne akan wasu matasan Qurayshawa. Daga cikinsu akwai irin su Ali ibn Umayyah ibn Khalaf, akwai irin su Abu Qais bin Walid ibn Mughira, akwai Abul Mansur bin Hajjaj, akwai su Haris bin Zam'a. Waɗannan matasa ne wanda sun musulunta amma ba su bar Makka ba, sai ya zamana suna cikin takura. Wannan ayan sai ta sauka tana jan kunne, kada mutum ya kuskura mutuwa ta cin mai yana zaune a inda aka hana shi addini, bai da hanzari gaban Allah. Wasu ka ce a'a, ta sauka ne lokacin da aka kama babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a ainihin a wurin yaƙi. Babban manzon Allah Abbas kenan da kuma su Aqil sun musulunta amma ba su yi hijira ba, sun musulunta amma ba su bayyana musuluncinsu ba, sun yi musulunci a ɓoye a sirrance. Suna cikin haka har ya zamana za a tafi yaƙi na Badar, kuma aka haɗa da su da su za a tafi wannan yaƙi. Kuma da aka je, Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a je ya riga ya san da musuluncin babbansa, sai ce to duk wanda ya haɗu da babbansa kada ya kashe shi, a matsayin musulmi yake, duk wanda ya haɗu da wani kada a kashe wani shi ma. Aka faɗi daidai ku. Abbas sai ya zamana shi an kama shi cikin fursinonin yaƙi, tunda ba mutane ba kowa ya san musulmi ba ne, aka kamo shi cikin fursinonin yaƙi. Da aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tunda ya zo a matsayin fursinonin yaƙi, annabi sai ya ce masa ya fanci kansa da kuma ɗan uwansa Aqil ɗin nan, ai shi mai kuɗi ne, batun a yi itilaƙin sarahansa a banza ba zai yi ba, ma'ana a sake shi haka kawai ba zai yi ba, ya fanci kansa, kuma ba shi kaɗai ba, har da ɗan uwansa ɗin, wato ainihin Aqil ɗin da su Naufal. Abbas ya ce, ka san dai na shaida abin da kuka shaida, Ma'ana ni musulmi ne. Manzon Allah ya ce masa, ya Abbas, innakum khasamtum fa khusimtum. Duk da ka shaida, ai ka zauna cikin su. Duk da ka shaida Allah ɗaya ne, ai a cikin sahun kafurai aka kamo ka. Don haka khasamtum fa khusimtum, ba wani uzuri, sai ka fanshi kanka. Haka annabi ya sa baffan sai biya wannan kuɗi. Ba sauƙi kenan ko? Sai Allah ta'ala ya istisna'i cewa wato uzurin da suke bayarwa ɗin nan wato bai karɓu ba. Waɗancan da aka ainihin rutsa su a cikin kafurai har aka kashe su a cikin mala'ikan mutuwa ka je same su suna cikin kafurci, ba su fito sun zo inda za su bauta Allah da ‘yanci ba, to ba su da ainihin wani uzuri gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Irin wa'annan kuma fa, to in ba raunanan cikinsu ba, kamar da ayan gaba za ta gaya mana, su ma ba za a karɓi hanzarinsu na zahiri ba. In dai an riga an kama su a sahun kafurai, to batun a ce an sake su a haka bai zai yi ba, kamar da annabi yau babbansa. Shi yasa Allah ya ce illal mustadafina min rijali.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Ubangiji ta'ala ce illal mustada'afina, sai fa masu rauni, wanda rauni ne yasa ba za su iya fita ba, kamar waɗanda suke ma'abota uzuri ko ciwo, kamar waɗanda suke bayi ne ƙarƙashin masu gidajensu, kamar kuma waɗanda Allah ya buga misali a nan, minan nisa'i la yastadina hilatan minan nisa'i wal wildani, daga cikin mata da ƙananun yara, waɗanda minan rijali wan nisa'i, daga cikin maza raunana da mata wanda suke da rauni suke ƙarƙashin mazaje kenan, da kuma ƙananun yara saboda ƙanƙancinsu. Allah ya ce la yastadiuna hilatan, wanda ba su da wata dubara da za su yi su samu su kuɓuce su fito su yi hijira, wala yahtaduna sabila, in ma sun fiton ba su da ilimin ina ma hanyar Madina take, ba su sani ba, balle su tinkari inda annabi yake, ina za su nufa su yi hijiran ba su sani ba, ba su da jagora. To kaga waɗannan sai aka musu uzuri banda su. Amma in banda wannan, duk mutumin da ya ce wai saboda ainihin zaluncin gwamnati yasa bai bauta wa Allah ba, ba uzuri ba ne. Saboda zaluncin azzalumai yasa bai bauta wa Allah ba, ba uzuri ba ne. Shi yasa mala'ikun za su ce musu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, da kace an hana ka sallah, an hana ka waye, tunda an hana ka kwata-kwata, kai ƙaura mana, ka koma inda zaka je ka bauta wa Allah. Ai ba duk duniyan ne dokan ko shari'ar take tafiya a haka ba, sai ka ƙaura ka koma inda zaka je ka bauta wa Allah. In ta kama ma ko cikin duwatsu ka je ka shiga ka bauta Allah kai kaɗai, kai ta cin ganyaye da ƴaƴan abun nan, bishiyoyi har mutuwa ta cin maka, ba fi ma alkhairi ba. Za ka babu zuri a irin wannan wuri. Abdullahi dan Abbas ya ce a lokacin da wannan ayan ta sauka yana ɗan ƙarami, yana daga cikin almusada fi minal wato wildani, yana cikin raunana cikin ƙananun yara, da shi da mahaifiyarsa ba su samu sun yi hijira ba a lokacin. Ita ku kaga mace ce, Allah ya faɗi ita ma tana da uzuri, wan nisa'i tana ciki don mace ce tana ƙarƙashin wani. Sannan kuma da ita da yaronta kawai ƙarami ba yadda za su yi su fito su yi hijira su bi manzon Allah, don ko hanyar Madina ba su sani ba, balle su iya shirya. Kuma haka kawai a lokacin tafiya Madina ba tafiya ce ta kusa ba, ko a yanzu da ake mota, balle a da da ake mai wato watakila da kafa, galibi da kafa ake ta wannan tafiya. Kaga tazaran da ke tsakanin Makka da Madina da kafa suke wannan tafiya. Masu gatan su ne masu tafiya a kai da raƙuma da dawakai, amma da kafa mutane sun sha su taso daga Makka har Madina da kafa. Duk waɗannan duwatsu ko kwazazzabu da kake hange a gefe-gefen hanya da akai suke bi. Kwaltan nan kai ka san ta zamani ce, ba yanzu ne aka yi ta, da babu ita. Da burtololi ne kawai, yadda ka san burtoli haka ake bi, ake tafiya daga Makka har Madina. Babu wannan hanya shimfiɗaɗɗiya wacce take miƙaƙƙiya, babu ta. To kaga wanda yake mai rauni ko mara lafiya bai iya wannan tafiyan ba. Mace haka kawai ba jagora ba za ta iya wannan tafiyan ba. Ƙaramin yaro ba zai iya wannan tafiyan ba. Allah sai ya ba su uzuri, Allah sai ya musu uzuri ban da su. Amma duk wanda ba wannan ba, to lalle dole ya hijira, wato ya koma inda zai je ya bauta wa Allah maɗaukin sarki.
In yin hijiran ko zama a inda ake kafurci, a hana shi kafurci, wannan ba zai zama uzuri a gunsa ba. Shi yasa manzon Allah irin wa'annan ne annabi yayi taiwa addu'a, yayi taiwa kunuti. Ya tabbata wata ran annabi yayi sallar isha'i a Madina. Sahabbai bayan manzon Allah ya ce sami Allahu liman hamida, wato ya dago kafin ya tafi sujjada, sai ya kama addu'a yana ta cewa Allahumma anji Ayyash bin Ubay bin Abi Rabi'a, Allahumma anji Salma ibn Hisham, Allahumma anji Walid ibn Walid. Annabi na ta kiran su ɗaya bayan ɗaya, Allah ka tsiratar da wani, ka tsiratar da wani, ka tsiratar da wani. Kuma da ikon Allah bayan waɗannan addu'o'i da manzon Allah ba a jima ba suka samu mafita. To annabi ya irin wannan kunuti. Shi yasa malamai da wannan suke cewa kunuti na nawazi shi ake yi bayan wato ruku. Kunuti na witiri an fi son a yi shi kafin ruku, saɓani da limamanmu suke yi yanzu. Duk da akwai halaccin yin kowanne a kowanne, amma son samu in za a yi kunuti na nawazi, na wata masifa, na neman mafita, to shi ake yin sa bayan an karatun Fatiha da sura, an yi ruku'u, an ɗago kan a tafi sujjada sai a yi. Wanda ake so ake yi a irin kunuti, musamman kunuti irin na Ramadan, in ka gama karatunka na Fatiha da sura kan ka tafi sujjada, abun nan ruku, abun nan ruku'u, a nan ake yin kunuti na witiri. Amma kaga galibi majayan tarawihin mu duk a bayan ruku'i suke yin ta. Duk da ya halatta hakan, amma me yafi inganta, me yafi soyuwa a aikaci ga abun da annabi yayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kunutin witiri a yi shi kafin ruku'u, kunutin nawazil a yi shi bayan ruku'u kafin sujjada. Wannan shine abun da aka fi so, wallahu alam. Sai Allah ta'ala ya ce
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Ubangiji ta'ala ce fa ula'ika, irin wa'annan ma'ana raunana ɗin daga cikin maza, raunana ɗin daga cikin mata, wanda ba su da ikon barin gari, ba su da ikon hijira da kansu sai da dalili, uzurin wannan ko rashin dalilin ya hana su hijira, dole ta sa suka zauna cikin waɗannan kafuran. Asallahu an ya afu anhum, akwai fatan Allah ya musu gafara su kan, ma'ana Allah ya yafe musu wannan laifin, shine ma'anan magana ne. Wa kana Allahu afuwan, Allah ya zama mai afuwa ga mai laifi, ya Allah ka mana afuwanka. Gafuran, Allah ya zama mai gafara wato ga dukkan mai laifi in ya nemi gafara, Allah ka gafarta mana laifukan. Wato sai ya nuna cewa idan akwai uzuri irin wannan to mutum bai shiga laifi, amma in ba uzuri to fa mutum ya tabbatar ya kukuta, ya fita a guje, ya tafi inda zai je ya bauta wa Allah da ‘yanci. Ka je inda za ka bauta wa Allah da ‘yanci, wannan wajibi ne. Hijira akwai wanda take zama wajibi a kansa har a yanzu, wajibi na gaske irin wannan kenan. Inda za a hana ka bautan Allah to ba gun zaman ka ba ne. Inda za a hana ka bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wurin zaman ka ba ne ko? Ka tafi inda zaka je ka bauta wa Allah bisa ‘yanci da walwala, shine wajibinka. Dama duniya baka zo don kuɗi ba, ko da kana samun kuɗi ka ce ai nan nake samun kuɗi, waye wa in na tafi zan yi talauci. To me talauci? Talauci in dai don na duniya ne, me wa ya kashe? Bai da daɗi, amma wa ya kashe? Bai da daɗi, kowa ya yarda kuma kowa ya sani talauci ba daɗi, Allah ya raba mu da shi. To amma akan talaucin duniya da na lahira wanne mutum ya fi zaɓa? Na duniya ko? Saboda shi bai taka kara ya karya ba, kuma asali ba a taɓa samun talauci na kisa ba irin na duniya, amma na lahira yana dawwamarwa cikin azaba da bala'i. Talaucin lahira bala'i ne ya ƴan uwa, amma na duniya duk da shi ma masifa ce, amma yana da iyaka. Matsalan wancan bai da iyaka, na nan duk masifansa yana da me? Yana da iyaka. Shi yasa Allah ta'ala ce wa kana Allahu asafa ulaika asallahu an yafu anhum wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya mana gafara. Allah ce man yuhajir.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Allah ya saka da alkhairi. Za mu tsaya kan ga wannan gaba insha Allah. Sumunin ƙarshe ne ko? Rubu'in ƙarshe kai. To za mu tsaya nan insha Allah sai gobe mu tashi daga kai. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada a kai, kurakurai Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله.